A'a. Ya na ganki aka gaba ɗaya a cikin damuwa ba yanda na saba ganin ki ba.
Ƙawata, dole ki ganni a cikin damuwa. Ƙawata, idan ban auri Sadiq ba zan iya mutuwa.
Mutuwa?
Zan iya mutuwa, ƙawata. Sadiq ya shiga raina sosai. Ina son Sadiq. Ban san ya zan yi ba.
To, ni dai a har kullum magana da nake ƙara gaya miki, ki ci gaba da haƙuri. Kuma in Allah ya yarda, ai shi aure na Allah ne. In Allah ya yarda Sadiq zai aure ki. Ki kwantar da hankali. Wallahi ba na son daga ganin ki a cikin damuwa. Gashi duk kin bikin rami, haɓa dan Allah.
Ƙawata, idan kin ga na yi haƙuri, idan kin ga na daina tunani, na daina shiga ƙunci, wallahi ƙawata sai na ji an shafa fatiya da Sadiq. A nan ne hankali na zai kwanta idan na ganna a cikin gidan Sadiq. Amma in ban ganna a cikin gidan Sadiq ba, ƙawata, tunani ba zai bar rayuwata da zuciyata ba.
Haka ne. Gaskiya kin sa na ƙara tausaya miki. Wallahi yanzu kin san abin da ya kamace mu da ni da ke? Kin san duk abin da kike so ina son shi. Kamata yayi yanzu mu jajirce. Mu dinga tashi cikin tsakiyar dare. Lokacin da Allah yake cewa ina mai nema. Ina mai nema, to wannan lokacin shine ya dace mu tashi mu kai kukan mu gare shi domin Allah Ubangiji ya ba mu nasara da sa'a akan abin da muka sa a gaba. Ubangiji Allah ya ƙara karkato da zuciyarsa da ke zuwa gare ki akan a samu a yi auren nan. Ina ganin wannan shi ne mafita, don hakan sai ya fi.
Haka ne ƙawata, shi yasa nake son ki. Duk damuwan da ya dame ni, ba na tunanin faɗa ma kowa in ba ke ba, saboda kina bani shawara masu muhimmanci. Kuma insha Allah na bi shawarar ki, zan yi amfani da shi. Ki taya ni da addu'a. In auri Sadiq don Allah.
Ka san
A'a.
To ni fuska ta biyu ce. Ɗayar tana da sauƙi. Ɗayar kuwa da ka santa gwamma ka samu garwashin wuta ka zauna a kai. Kana ji na?
Oyo Allah. Oyo.
Daga yau sai yau. Idan na sake ganin ka kusa da gimbiya ko kuma inuwar ka kusa da ita, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Ka fahimci abin da nake nufi? Idan kunne ya ji to jiki ya tsira.
Oyo Allah.
Kana ji na? Ka san gimbiya?
Na san ta. Oyo.
Ka san ta?
Ah, Ban taɓa ganin ta ba.
Baka san ta ba? Tashi, tashi. Ka san gimbiya?
A'a, ban san ta ba.
Baka san ta ba?
Eh.
To tashi ka.
Baran ya tashi ba.
Ba za ka iya tashi.
Allah ya yau.
Ba ka iya tashi.
Ya kuri. Wai.
Tashi.
Allah bai.
Ba yeah, this guy. Aikinka ya yi kyau. Ka je, gobe zan nemi.
Ma, na ji kina ta kira na kuma da na fito sai na ga kina sallah.
Eh, sallah nake yi. Dama game da tafiyan nan da zan yi ne. Kin san zan tafi in barki gidan nan. Zan yi tafiya in barki. Kuma kin ga gidan nan daga ni sai ki. Bai kamata ba in barki ke kaɗai a gidan nan. Ko?
Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store A cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Gaskiya ne Umma. To Umma, me zai hana ki kira min Inna Karima sai mu zauna da ita?
Inna Karima? Na kira miki Inna Karima wancan karan na kira miki ita. Baki ji daɗin zama da ita ba, ita ma bata ji daɗin zama da ke ba. Yanzu na sake kiranta. Ai ba na son in kira ta in tafi ina wasu wasi a cikin zuciyata in gaza samun nutsuwa. Kin gani?
Gaskiya ne Umma. Kin gani? To Umma, me zai hana Gimbiya ƙawata ta zo ta taya ni zama?
Gimbiya. Kina ga za ta zo ta taya ki kwana? Ta taya ki zama har in je in dawo? Ba wata matsala?
Umma, ba matsala.
Iyayenta za su yarda ta zo ta taya ki zama?
Za su yarda Umma, saboda kin ga kusanci na da Gimbiya ba abin da zan iya nema a wajenta wanda ba za ta min shi ba.
To shikenan. In dai haka ne, zan kwaje da kaina in tambayo miki ita. Ta zo ta taya ki zama in je in dawo. Ni ma hankali na zai fi kwanciya idan kika zauna da wanda za ku zauna lafiya har in je in dawo.
Haka ne Umma. Amma Umma, in an jima kaɗan za ki je ko?
A insha Allah kuwa in an jima, yau tafiyar da za a yi gobe. In ban je na tambayo ba in an jima yaushe zan tambayo? Ai dole in je in tambayo in an jima.
To shikenan Umma, na gode.
To shikenan. Allah ya zan je in tambayo miki ita.
Ni fa ka ganni idan na ce zan yi abu abokina, wallahi zan yi. Yau zan baka mamaki zaka gani.
A aiko zan ga ikon Allah. Ni fa kana burge ni ina gaya ma.
Allah. To ga ta.
Ba ta nan.
Kai. Me? Ba ta nan? To. Zo, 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 zo. Je ka ba ta nan.
Oh, ba ta nan?
Yanzu zo ka ga aikin gama ya riga ya gama, raina ya riga ya gama ɓaci yanzu a zo mu tafi.
Eh. Ba ta nan kenan.
Zo mu bar ƙofar gida.
A'a. Na ɗebo kwanukan nan ne da aka wanke su aka bar su a waje.
Sa ban ganki a ciki.
Yanzu yanzu nan ko.
Sallah.
Sallah ki kai? Yanzu yanzu nan ko Sadiq ya turo ya ce min kina nan, nace a ce ba kina nan.
A ce mishi bana nan? Kin san irin son da nake ma Sadiq? Kullum akwai da shi tunani na Sadiq, ki ce mar bana nan? Me yasa ake mun haka?
Ƙawata, akwai abin da
Dakata! Kin kyauta. Tunda har kika ce masa bana nan, me za ki faɗa min na jiki? Me kuma ya rage? Sai ki ta tsayewa a gurin, in kin ga dama ki tafi, kin ga dama ki shiga.
Yau kuma? Khadija. Lallai soyayyar Sadiq tana nema ta haukatar da aminiyata. Wannan wani irin so take mishi haka? Yau hannu take watsawa? Allah na roƙe ka, kada ka bani, kada ka sa na irin soyayyar da Gimbiya take ma Sadiq. Don ba zan iya ba ne. Wannan wace iriyar wahala ce? Haba. Kamar ni duk yadda muke da ita amma har da yi min tsawa da ci min mutunci? Gaskiya Allah ina roƙon kada ka sa in irin wannan, wannan sai ta zauce. To Allah ya sauwaƙe.
Ah, kai.
My friend, Da yanzu zan ba waya ma.
Mutumin ya. To ai ni ma fito da nake nan.
Sai a daidai kenan.
Wallahi tallahi. Ya garin?
Wallahi gari.
Ya gida?
Gida alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah za a ci.
Wallahi ya to ake ciki ne wai ba wani dan labari? Ni fa sabgan nan gaba ɗaya fa ni ta sire min, ta fita daga raina wallahi.
Ya ni kaina abin na so makosa da shi.
A ce mun ta yin sabga abu guda ɗaya. Waƙan nan kana yin ta, ni ma ina yi, amma gaba ɗaya ba wani wanda za a ɗaga a nuna wani gagarumin abu wanda muka yi da shi.
Ya saboda yanzu girma muke, ba wai matsayin mu yanzu na matasa ya kamata a ce.
To waƙan nan kana yin ta.
mun samu abin
To ya kamata dai, amma yanzu to kai yanzu ya kake gani? Ni fa na gaji da harkar waƙan nan, ya kake gani, me solution wai?
To shawara.
Eh.
Ya ji ana mu koma ɓangaren siyasa dan na ga yanzu an fice.
Daɗi na da kai akwai kawo shawara mai kyau, wannan abu yayi.
Dan dama ta ki sai a koma hagu.
Wannan haka yake. Wallahi yayi. To amma kana ganin tunda komai na rayuwar duniya fa ba ta komai ta sama ake hawansa ba, ita kanta siyasar tana da ka'ida. Yanzu to ya kake gani, za mu je ne mu samu shi mutumin ko kuwa dole dai sai an samu wanda yake shine kafa?
Eh to akwai wani Alhaji Ado maƙocinmu. Ɗan siyasa ne kuma tana yi da shi.
Mashahurin matsi dan siyasan nan.
Shi.
Wannan shawarar ta yi.
Gane ai.
Wallahi ta yi.
Yanzu siyasa Gwara mu ma mu ɗan shiga mu raba kafa.
Wallahi ta yi. Kwarai, to shine abin da nake gaya ma. Ba wata ni wallahi sabgar ta ishe ni gaba ɗaya, ba wani abu mai daɗi. To don haka kana ganin tunda dai ka kawo wannan shawarar ta yi. Don haka ina ganin zuwa yaushe kenan za ka wannan ɗansa? To shi kenan, yanzu abin da za a yi mu karasa studio. Haka ina ganin zai fi mana ko kuwa?
Eh hakan yayi.
A wannan shawarar taka ta kuwa.
Ka kawo yayi ai Yanzu Now.
Yanzu abin da za a yi. Mu je kawai ma studio ma karasa.
Eh shine kawai mu wuce to.
Eh to na gode.
Ba zo nan magin nan in zo in duba in gani saboda yanzu umma tana taɓa magin nan da yawa sai ka tana cewa ka mata ɓarnan magi. Na ƙirga yau ƙirgawa ma zan yi wanda za a sa a abincin. Kuma ta zo ta gaya min gimbiya ta zo ta gaya min abin da za a girka mata yau. A'a, Yanzu yanzu da nake zancen ki a raina.
Firdausi.
Ya na ganki sai cikin fara'a kike haka, me yake faruwa ne?
Na so in baki labarin da baki taɓa jin shi ba ƙawata.
Ina jin ki.
To labarin ya wuce a kansa ne.
Allah sarki soyayya. Allah ni ma ka nuna min ranar da zan yi irin wannan soyayya da kike yi. Dan gaba ɗaya ke nake. Ke dai komai yanzu ko ina naki love, duk inda na duba zan ga love, ko ina love. Ki zama ƴar love. Kai wallahi na ji daɗi. Dan Allah kake gyaɗa ni da kanka. Kin ga dai yanzu na yi forget duk wasu samari abin da nake so kai kamar ya kasance a tattare da ni.
Ƙawata, Sadiq yana so na. Sadiq yana kishi na. Sadiq ya hana ni tsayuwa da kowa.
Wannan magana da kika faɗa gaskiya ce, shi yasa kika ga yanzu na ajiye soyayya ba yadda nake ba, amma tunda na ga kamar na ce ai ni Allah ne. Kullum shi nake so. Saboda na san zai kula da ni kamar yadda na ga Sadiq yana kula da ke. Yanzu abin da za a yi, ki taimaka ki haɗa ni da Kamal. Wallahi ina son Kamal ba wasa maganar da nake miki. Wannan soyayya haka gashi soyayya kike amma kullum ƙara kyau kike yi.
Kar ki damu ƙawata. In dai kamar ne kin same shi a tafin hannunki.
Allah ƙawata.
Insha Allah ƙawata.
A'a Gimbiya, shi yasa kike burge ni. Yanzu dama ina son ki shigo kin ga magi nake kirgawa saboda kin san umma in ka ɗiba da yawa sai ta yi maka magana. Yanzu me kike son yau mu girka mu ci?
Ƙawata, shinkafa da miya da kuma naman kaza. Yayi daɗi.
Sosai ma kuwa. Ba in ci gaba da kirgan magin nan saboda abin da Gimbiya take so ina son sa a rayuwa domin ta yi min halaccin da ba zan iya mantawa da ita a rayuwa.
Eh, Allah gafarta malam. Matsala ce take damuna. Da ban yi niyan faɗa ba. To, kaga kuma kai malamina ne. In zan ɓoye ma wani ba zan ɓoye maka ba. To shine na ce zan gaya ma abin da ke damuna. Matsala akan gidanmu ce, Allah gafarta malam. Mamana ne take dillanci. Tana siyan kayan ɗaki da kayan gida kowane iri in dai second hand ne take siya tana siyarwa. Amma ba wannan ba, ta dai fake da dillancin ne. Amma yau ka ganta da wannan, gobe ka ganta da wannan, jibi ka ganta da wancan. To duk inda na je sai a dinga nuna ni ana cewa ai ɗan gidan wane ne.
Wato don sun ga cewa dai tana aikata wancan abubuwan shi isa suke maka wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
To shine na ce gaskiya zan zo in gaya ma abin da ke damuna, don ni da na yi niyyar ma sa mata wani abu a ruwa kawai ta sha ta tafi.
Da farko akwai shawarwarin da nake so zan baka, wanda idan Allah da idan ka bi su za a samu mafita, za ka samu warware daga cikin wannan halin da kake ciki. Abin da za ka ɗauka shi ne addu'a. Ka san babu abin da ya fi addu'a. Da nassin hadisi annabi na cewa addu'a'u makhul mu'min, ita addu'a ɓargon jikin mumini ce. Saboda haka ka dage wa addu'a, sannan ka shiga da nasiha, jan kunne da yi mata wa'azi. Sannan in ka tashi mata wa'azi, ka yi mata shi a cikin lalama da kwanciyar hankali. Kar ka yadda ka yi mata faɗa ko tashin zaki. Kar ka yadda ka yi mata faɗa ko tashin zaki, ko ka kafircewa irin abin da take yi ka ce za ka yi gaba da ita. Ko kaɗan ba haka ne hanyar da za ka bi ka yi nasara da ita ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki na cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Allah yana cewa ka yi kira zuwa tafarkin biyayyar Ubangijinka tare da hikima a ciki da kyakkyawan wa'azi, ta inda idan kai wa'azin za a karɓa. Duk matsayin nan nata da kake gani akwai wajibcin sai ka yi mata biyayya. Wajibi ne ka mata biyayya, kar ka yadda ka kafirce mata a cikin halin da take ciki. Lalle amma shari'a ba ta ɗora maka cewa a ka yi mata biyayya cikin abin da in ka yi wannan abin ka saba Allah ba. Nan ba za ka yi mata biyayya ba, amma kowane haƙƙin nata ko me take yi, in ta fi aikata zunubi irin wanda ka ba da labari, to mahaifiyarka ce, wajibin ka ne sai ka kula da ita. Kuma ita ɗin nan da kake gani tafarkin ka ce na aljanna, tafarkin ka ne na shiga wuta. A ka fahimta? Kuma in Allah ya damu ma wannan addu'a bayan kai ka yi makon za mu taimaka maka da ita. In Allah da za a samu sauƙi a cikin al'amuran da ake tare da su.
Na gode malam, na gode malam. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah malam, wannan shawarwarin da ka bani in Allah da zan yi ƙoƙarin kwatanta. Gani ma na yi yadda ka ce.
To ba komai.
Bari in koma. Yawa, sai an jima.
To shi kenan, sai an jima. Ah, mai sauka.
Kamal, yarinyar nan Gimbiya bala'in ƙaunarta nake a cikin zuciyata wallahi. Wallahi.
Ni fa wallahi har yanzu ban gane me kake nufi ba.
To ma'ana so nake mata ki faɗi cikon. Bugun daga kai sai mai tsaron gida. Kaga babu wani referee, ba kwana, ba offside, direct kawai sai dai daga ƙwallo a cikin raga.
Ni ba har yanzu ka sake jefa ni a cikin duhu. Me kake nufi to?
Za ka zo a matsayin ɗan kallo ranar da na je final, ni da ita za a buga match.
Final. To, sai ka ce filin ƙwallo?
Ka kwantar da hankalinka.
To ina jin wannan ƙwallon ta aljanu ce.
Ba ta aljanu ba ce, ta mutane ce.
Sai dai ka damu da yarinyar nan dai. Mu gama abin da muke dai mu shirya mu.
Shi kenan, kar ka damu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi ban kashe mahaifiyata ba, gashi Allah ya kwananta ya ƙare. Yau kwana 7 kacal da rasuwanta, amma gashi har na shiga wani yanayi. Ka duba suturar da ke jikina da askin da ke kaina. Hakan ne ke sa kowa yana min kallon mutumin banza. Dama Gimbiya tana sona saboda atamfofin da mahaifiyata take siyarwa ne? Lalle kan, gashi yanzu ta koma wajen saurayinta na da. To, ashe abin da malamin ne yake gaya min gaskiya ne? Gaskiya zan koma makarantar shi, ko zan samu ilimin addini domin na gama da duniya lafiya. In Allah ya yarda gobe zan koma Rikos da zama gidan antina. Na tabbata antina za ta ɗaura ni a turba madaidaiciya.
Ban tambaye ki ba, ya za a yi da kayan ankon nan da kika bani?
A wannan akwai atamfa ina so ki ba ma telanki dan Allah mu fitaccen ɗinki kamar yadda yake miki. Saboda na lura da Sadiq ma abocin son kwalliya ne. Kuma dole na dinga mashi kwalliya a koda yaushe yana jin daɗi, ba zai je ga wata mata a waje ya ce yana so ba.
Gaskiya ne, gaskiya ƙawata soyayyar nan taku tana burge ni. Gaba ɗaya ke dai bari. Soyayya dai soyayya dai, to gaskiya ni ma fa. Daman so nake in gaya miki na yi kamu. Kamar kin sani na Kamal, nan gaba ɗaya ni yana burge ni. Kuma kuna burge ni irin soyayyar nan taku da kuke. Ni ma so nake in shiga daga ciki.
Kai ƙawata, ki ce ke ma kin faɗa kenan.
Wannan bulbul da kike yi haka?
Soyayya to ba dole ba. To kin ga da wala na ji daɗi sosai da jin haka. Kin ga mu ƙawaye su ma abokai aminai. Allah ya bar zumunci. Allah ya sa a dace.
Amin dai.
Kai, ai na ga halawa. Kullum kamar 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 ya ki ya ki karewa.
To ake kina tare da shi sai ƙara wani shaƙi kike ma in baki sani ba. Ni ko yanzu kin bannan a lungu?
To soyayya bari ki ga ki fara.
Ni na san zan ji daɗin ta.
Allah sa mu dace.
Amin dai.
Amma da Allah ɗinki na samu a
Za a miki shi mai kyau kuma insha Allah.
Yawwa, amin alaikum salam. Yawwa. A'a, tashi ka zauna kan kujera mana. Sai da gidan. Yawwa, Auta. Dama na kira ka ka zo akwai wata shawarar da nake so mu da kai amma ban san yadda za. Dama na ce tunda Allah ya wa Hajiya Bajo rasuwa, Allah ya ji ƙanta. Kuma na san ita zubin zubebi ko zubin ta ka san ba ta zama. Yau tana can, jibi tana can. Kuma kaga bai kamata a ce kai kaɗai za a bari a gidan. In babu wata matsala, babu wani problem, me zai hana ka dawo gidan nan? Ka san gidan nan babba ne. Ko ina za ka iya zama. Yawwa, kuma ka ga yanzu kamar irin ɗan business ɗin nan in ya tashi, ka san wani lokaci business yana min yawa. In ya tashi ka ga kawai sai in tura ka wani wuri. Ko?
A ba matsala ne insha Allah.
Na gode sosai. Yawwa. Yawwa, dama abin da nake so na gani.
A karatunmu mun na magana akan al-ikhlas, tsarkakewar niyya cikin ayyuka kowane iri. To, kafin mu ɗora karatun da za mu yi a yau, zan ba da dama a cikin ɗalibai wataƙila akwai wanda yake da wata tambaya dangane da karatun da aka yi a jiya ko kuma na shekaran jiya. Inda wata mai tambaya a cikin kutu, bismillah.
Haka ne akramakallahu, ina da tambaya. Ina so tambaya ta shine akramakallahu a mana bayani akan auren da za ga mutum ya zo da shi akan iyayensa sai a ce ba za a mai ba, da kuma shin me yake kawo gurɓacewar tarbiyya?
To, gurɓacewar tarbiyya a wannan zamanin da muke ciki a yanzu, idan ka kasa ta kaso 100, to 99 a ciki haƙƙin iyaye ne da ba su kula da wannan haƙƙin ba akan ƴaƴayensu, aka samu lalacewar tarbiyyarsu. Duk abin da ka sani wanda yake kawo lalacewar tarbiyya shi ɗau kaso ɗaya. Akwai wata littafiya ta Shehu Usman bin Fodio, in ban manta ba ko Abdullahi Gwandu, a cikin su dai wa'innan malaman. Ya yi wata littafiya wacce ake kiranta Masalihul Insan, wato abin da zai inganta rayuwar mutum gabaki ɗayansa tun yana alamin zarra, ma'ana tun yana cikin ƙwansan mahaifiyarsa, tun yana cikin tsatson mahaifinsa. Aka bawa wa saurayi dama, aka bawa budurwa dama ta tsaya ta jajirce ta nemi mijin da za ya zama uban ƴaƴanta. Aka bawa wa saurayi dama ya tsaya ya jajirce ya nemi ƴar da za ta zama ita ce uwar ƴaƴansa. Saɓanin yanzu yadda samarinmu Mafiya yawan mu 'yan kaɗan ne daga ciki idan sun tashi aure ba ta kan sunnan ma'aiki suke bi ba. Suna bin son zuciyarsu ne da abin da zai kwaɗaita musu a zuciyarsu, ma'ana kyau ko kuɗi ko wani nasaba ko wani ƙaye na wannan matar. Ba za su dubi sunna, su dubi matar take ma'abociyar addini wacce da ita ce za a gyara duniya a gyara lahira ba. 'Yan kaɗan ne suke kula da irin wannan. Da ka ga ya budurwa ta fito an fara rububi a kanta, to wala Allah 'yar masu kuɗi ce. Ba a kallon wancan tsarin. To mai littafin Masalihul Insan ya yi amfani da ayoyin Alƙur'ani barkatai wanda ba mu da fili za mu kawo su yanzu. Ya yi amfani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam barkatai wanda babu filin da za a iya kawo su gabaki ɗayansu. To amma dai a cikin abin da ya shafi aure wanda ka ce iyaye suna hana samari a yanzu ko kuma suna hana su dama su yi aure. Akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Hakim ya fitar da hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zawwiju abna'akum wa banatikum. A ƙarshen hadisin yake cewa ku yi musu tufafi su mata da ado da dinari da ado da gwal da azurfa, ko in sun fita a yi kwaɗayinsu. Ku tattara musu kuma annihila, ku zaɓa musu nihila wato darawa, ya zama za a kalli wata ƙima tata a aure ta. To mu da muka tashi musamman a ƙasar Hausa sai muka ɗauki wannan na ‘ya'ya macen. In ka kasa iyaye guda 100, 75 a cikin 100 abin da suka ɗauka cewa ‘ya'yayensu mata su ne a haƙura su aurar da su. Da yarinya ta taso ta fara cirawa, to shi kenan sai ka ga uban yarinyar hankalinsa ya tashi, duk ta inda zai shiga ya fita ya samu ya aurar da ita sai ya yi, amma babu ruwansa da ɗansa namiji. To inda mace take da haƙƙi a kai, haka shi ma namiji yake da haƙƙi. Ka saka masa wancan tarbiyyoyin da na faɗa na masaulil insan, ka nema masa uwa ta gari, ka taso ka bashi kyakkyawar tarbiyya, ka ciyar da shi halak, ka tufasar da shi halak, ka koya masa tarbiyya, ka koya masa karatu. In ba za ka iya ba ka tura shi makaranta a koya masa karatu, ya zama waye kai ya zama ƙidahumi, ka ɗora shi akan hanya, sannan sai ka aurar da shi. In ka aurar da shi to kun yi sallama kai da shi. Babu wani haƙƙi kuma da ya rage sai shi ya sauke nasa naka haƙƙin da Allah Ubangiji ya ɗora masa a kanka. To amma sai ka ga in yaro ya taso shi ne wataƙila zai yi fafutuka, shiga can fita nan, shi ne zai wa kansa aure. Shari'a bata ci haka ba. Uba ne zai wa ɗa aure. Uba ne zai wa ɗa aure. Ba ɗan ne zai shiga ya fita ije kuma shi zai haɗa nasa na auren. In ka ga samari a gida sun kai guda 10, idan ɗaya bai fito ya ce zai aure ba, ubansa ba ruwansa da su. Sannan kuma inda za a samu guda 10 nan a ciki, na ƙarshen ne zai zo ya ce yana son zai yi aure. Shi za a ce masa to zo yi, ma'ana sai a ce masa ka tanadi abin da za ka yi auren da shi. To wannan shi ne kasan da iyaye suka bayar suke hana ‘ya'yayensu aure. To fa'idar ka auratar da ɗanka namiji tana da matuƙar yawa a cikin addinin musulunci, ba za ta lissafu ba. Inda za ka aurar da mace ka tsare ta ga barin aikata kowace irin lalata, haka ma za ka aurar da namiji ka tsare shi daga barin aikata kowace lalata. Domin mace ba ta iya yin lalata irin ta namiji ita kaɗai sai da namiji. Dole namiji idan zai lalata irin ta mace to sai da mace. Inda ka kawar da sha'awar ƴa mace ka saka ta a cikin ɗakin mijinta, to haka namiji ma ina da buƙatar ka kawar masa da sha'awarsa ka saka shi a cikin ɗakin matarsa, a samu zuri'a ta gari wacce za ta haifar da alherin duniya ta haifar da na lahira. Wannan curewa ne waje ɗaya, dan ba zai yiwu a fashe shi gabaki ɗaya ba. Sannan akwai kuma illar da take cikin hana su yin auren. In ka hana shi aure To ka ba shi damar ya ƙirƙirar wa kansa kowane irin fasadi da ɓarna wacce wannan ba za ta yi masa amfani a cikin rayuwarsa ba. Wacce wannan fasadi da ɓarnar sai ta zo ta shigo gidanka, ta lalata gidanka, ta lalata iyalinka, ta lalata ka, ta lalata mutanen unguwa, ta lalata mutanen gari, har al'umma gaba ɗaya, wacce ta shafi ta musulmi da wacce ba ta musulmi ba, wannan ɓarnar sai ta lalata su. Daga lokacin da fa yaro ya fara balaga, ka fuskanci ya kai matsayin balaga, to sannan wajibin ka aurar da shi ya zo. Idan baka aurar da shi ba, buƙatarsa tana nan akan ƴa mace. In ku ibiwa buƙatar ƴa mace, zai kangare ƙafarsa ga barin duk wata tarbiyya da ka ɗora shi a kai. Shi ma dai illolin ba mu da lokacin da za mu iya cewa sai an faifaye su gabaki ɗaya. To amma dai bi aunin layi wa husni bi in bi bi in bi bi zan ce ne bi saboda kyautatawar Ubangiji da kuma irin kama bayansa da yake yi, ina ganin wannan amsoshin da aka bayar da kuma tambayar da aka yi ta isa a ce ita ce karatunmu na yau. Saboda sai mu yi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
La la. Kula da haƙƙin yaudara, don haƙƙin akwai shi da bibiya. Mu kula da haƙƙin yaudara, don haƙƙin akwai shi da bibiya. Ga abubuwa uku ɗan uwa, mu guje su mun bar damuwa. Bar ƙarya, bar cin amana, bar saɓa alƙawari. Yaudara babu kyau ‘yar uwa, zunubin tana da yawa. Riƙe alƙawari don kuwa kika bar shi kya wahala. Abin da kika yi za a yi miki, abin da ka yi ai shi za a ma. Ƙarshen butulci waraka. Bajau, ta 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 bajau,